Labari da ɗumi-ɗuminsa. Auren shahararren mawaƙin nan wato Ado Isa Gwanja ya ƙara angwancewa a ranar nan ta Juma'a yau kenan za a ɗaura masa aure. Duba da irin al'amuran da suke faruwa na wannan jarumi wato Ado Isa Gwanja, bayan rabuwarsa da waccan matar tasa, to kuma ya ƙara yin wani auren a wannan lokaci, inda Ado Gwanja ya ƙara wuf da wata Maryam Yusuf da Maryam Faki. Wannan dai amarya dai ta yi sa'ar ta yi wuf da zuƙaƙƙen angonta wato Ado Isa Gwanja, inda shi ma ya yi wuf da wannan santariyar amaryarsa Maryam wato Maryam Faki. Sai dai mu ce wannan lamari dai Allah ya sa a zauna lafiya. Kai dai mai sauraro, kafin mu je cikin kanun wannan labaran, dan Allah idan wannan shine farkon kamar ziyara wannan tasha ta mai albarka, za mu so da ku danna mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa kamar haka, domin haka shi ke ba mu cikin dama idan mun da sako ya zo zuwa gare ku. A satin nan ne dai 20 ga watan nan na ranar Alhamis ɗin nan watan 6, inda aka fara ƙaddamar da shagulgulan bikin wato jarumi Ado Isa Gwanja, inda aka fara bukukuwa kama daga fati da yini da kuma wasu abubuwa. A ranar nan ne 21 ga watan 7 2023 nan ce a ranar Juma'a nan za a yi ɗaurin aurensa a masallacin da ke Juma'a da ke cikin gari na Ƙofar Nasarawa wato North West, a ciki ƙarfe 1 daidai za a ɗaura wannan aure na Ado Isa Gwanja. Wannan dai shine dai lamari na da ke faruwa a satin nan da ya gabata, wato auren jarumi wato Ado Isa Gwanja tare da santaleliyar amaryarsa wato Maryam Faki. Wannan dai shine dai labari mafi jan hankali da ɗaukar hankali a wannan satin da ya gabata. Wannan dai al'amari shine dai auren Ado Isa Gwanja na biyu kenan, inda wato waccan amaryar tasa ta farko suka rabu saboda wasu dalilai da suka afku a tsakaninsu. Amma duba da yanayin dai lokuta ba za mu ce za mu kawo muku abubuwan dalilan da ya sa suka rabu ba. Wannan dai abu ne da ke tsakaninsu, sai dai mu ce ku ci gaba da sauraron mu domin kawo muku manya-manyan rahotanni da kuma abubuwan da suka gabata. Lamari kenan da ke ci gaba da faruwa na auren Ado Isa Gwanja. Mun ga inda al'umma da 'yan wasan Hausa da kuma mawaƙa suka halarci wannan bikin na Ado Isa Gwanja. Duba da yadda jarumai wato daga maza da mata da kuma sababbi ma da kuma tsofaffi duka sun halarci wannan biki na gagarumin shagalin bikin Ado Isa Gwanja. Duba da yadda wasu kuma da dama sun yi waƙoƙi, aƙalla waƙoƙin da aka yi da waƙoƙi da yawa da aka yi babu ƙaƙƙautawa a wannan biki na biyu na Ado Isa Gwanja. Sai dai mu ɗan waiwaya baya kaɗan dai mu ce tofa albarkacin bakin mu duba da wannan abubuwa da suka gabata. Yadda dai aka yi taron jarumin a baya na aurensa na farko, a gaskiya a bana dai ta riga ta sauya zani. Duba da yadda babu irin wannan cincirindon na al'umma, ba a yi shi sosai kamar yadda aka yi a shekarun baya ba. Duba da yadda mawaƙa kuma da su 'yan wasan Hausa da yawa da dama ba su halarci wannan bikin na biyu ba kamar yadda suka halarta a baya. Wannan dai shi ne dai taƙaitaccen tarihin da za mu kawo muku na wannan jarumi wato Ado Isa Gwanja da ya yi da zanƙale da amaryarsa zuƙeƙiya kuma kyakkyawa wato Maryam Faki. Wannan dai lamarin shi ne mafi tada jin daɗin rayuwa da kuma aure nasaba da kuma jin daɗin wannan lokaci ɗaya. Mu dai sai dai mu ce dai Ubangiji Allah ya ba wa ango da amarya zaman lafiya a daidai wannan lokaci. Duba da yadda Allah ya kawo musu zaman lafiya da kuma rayuwa mai albarka da zuri'a ɗayyiba a zamansu na tare. Wannan ita ce dai addu'ar da za mu iya yi wannan amarya da ango kan wannan lamarin na biki da aka tunkaro su a daidai wannan lokaci. So za mu ga inda mawaƙa da 'yan wasan Hausa suka ringa shagulgulansu suna cashewarsu domin an zo ɗaurin auren abokinsu kuma ɗan uwansu kuma abokin sana'arsu. Duba da yadda sun yi anko, duba sun yi shiga mai kyau da kuma wasu kaya da suka yi, sai dai a kayan nasu dai ana iya cewa akwai wata 'yar ɓarna da suka bari inda suka fitar da ƙirjinsu a waje. Wannan dai lamari da ya saɓa wa addinin shari'ar Musulunci, duba da yadda ya kamata a ce a su ringa suturta jikinsu. Idan kuka duba da ita kanta ma amaryar ta yi shigar da ta tada hankali, kuma duba da yadda ta fito da komai na jikinta. Duba da yadda kayan sun matse ta, wannan dai ba al'ada ce ta Hausawa kuma ba na addini ba. An fi so dai su sa kaya yadda ya kamata ba irin wannan rayuwar ba. Wannan.
Dai shi ne dai abu mafi muni shi ma da aka tarar da shi a cikin wannan biki na ango da amaryan nan a daidai irin wannan lokaci. Mai sauraro, mu dai ka cigaba da sauraron Tudun Fulani TV a kodayaushe domin kawo muku manya-manyan rahotanni da kuma abubuwa mabambanta. Gamayya TV na kawo muku abubuwa na rayuwar duniya da kuma ƙetare ma baki ɗaya. Duba da irin abubuwan da suka faru a shagulgulan bikin nan, za mu ci gaba da kawo muku kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba. Irin wannan daidai lokaci muke cewa ku ci gaba da sauraron mu a kodayaushe. Wannan dai tasha ce da take kawo muku labarai na abubuwan da suke faruwa a duniya baki ɗaya da kuma da har da ƙetare ma. Duba da yadda al'amuran yau da kullum suke kasancewa na labarai da abubuwa, to ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin zaƙulo muku manya-manyan rahotanni da bayanai domin sanin abubuwan da suke kasancewa a cikin rayuwar nan ta duniya baki ɗaya, da kuma irin ta'addancin da ake da kuma sace-sace da kuma abubuwan da suke faruwa na ƙarin man fetur ɗin nan. Duba da irin al'amuran da suke kasancewa na rashin tsaro da kuma al'amura na rashin tsaro a arewacin Najeriya kai har ma da ƙetare. Wannan dai lamarin shi ne abu mafi ɗaukar hankali kan wannan daidaituwar al'umma, duba da yadda an kasa daidaituwar samun haɗin kai na wannan rayuwar al'umma da kuma irin abubuwan da suke faruwa. Kasancewar al'amari na ci gaba da jagulewa na siyasa, duba da yadda man fetur kullum ƙara hauhawar farashi ke yi. Sai dai mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Duk da cewa in an samu hauhawar ƙarin fetur, sannan kuma kayan abinci na ƙara hawa, domin shi ne masarrafinsu kuma shi ne mahaɗinsu, duba da yadda al'umma na duk wani dako da za a yi da kuma transport da za a yi da man fetur ake yi da kuma gas. Shi ne dai al'amarin da ke jawo wa tsadar abinci da kuma hauhawar farashi a irin wannan lokacin. Duk da dai gashi dai man fetur ɗin ya ƙara hawa sama, inda ya tafi 615, 620 a wasu guraben. Wannan dai lamarin dai da shi ne abu da ke tada wa mutane hankali al'umma kan wannan lamari da ke faruwa. To, sai mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan masifa da me tai kama a wannan sansani namu na arewacin Najeriya, duba da yadda ana al'umma na cikin wani hali da ake fama da shi. Tudun Fulani TV taku ce a kodayaushe, ku kasance da Gamayya TV. Gamayya TV taku ce masu sauraro. Mun gode.